Yeah, put it this way.
Aga rice ya ka conceal.
Foreign.
Ka dai duba yawan kayan da muka kama. In kana da gaskiya, ba abin da ɗan kwastam zai maka. Don wanda ya ce ma ya ba ɗan kwastam kuɗi, ka ce me ya ɗauko, yana da gaskiyan shi, ba za a wannan ba. So wannan shige maganganu ne kawai suke yi saboda sun matsa, sun matsa, mu ma motsa mun hana su shigo. Lokacin damina suna zamu yana da wuya gare su saboda wasu hanyoyin da suke bi din ruwa ya rufe su. Saboda haka barauniyar hanya ta rufe su, saboda haka sai smuggling ya rage. Shi yasa ka ga ba mu kira ku ba. Amma duk da haka, ka dai duba yawan kayan da muka kama. In ka duba yanzu a lokacin da wannan ɗan lokacin kaɗan da ya faru, mun samu buhu 861 na shinkafa. Sannan muna da fetur da muka kama wajen lita 40,050. Sannan muna da kasa aku kuturu? Aku, shi ma ba a son a fita da shi. Ana kiran shi endangered species, waɗansu dabbobi da ake son a kare halittarsu a ƙasa, ba a barin a fita da su. To kuma suna ƙoƙarin su fita da su, sun mun kama kusa 19, mun je mun kai su wurin ajiya saboda ba mu da wurin ajiye su a nan, suna nan a hannun hukuma. Sannan muna da silifa da aka shigo da su ta ɓarauniyar hanya wajen 7,500, suna nan a Sokoto. In ka duba 'yansu kayan da za mu ga maka a nan, za ka ga lambar da muka faɗa, sai ka ga in ka duba ba su kai ba. Mun yi kwabarin jiha wajajen bakwai: Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Jigawa, Kano and Kaduna. To yawancin kayan da muka kama na Sokoto sai mu aje su a Sokoto. Wanda muka kama a Jigawa sai mu aje su a Jigawa. Wanda muka, saboda wahalan ɗoka, wanda yake kusa, ofis da yake kusa na custom, sai mu aje su. Wanda kuma muka iya kawo a Katsina sai mu kawo su a Katsina. So abin da ka ga na karanta da abin da ka gani za ka ga ɗan bambanci. To sauran kayan duka suna so. Kamar waɗannan slippers ɗin nake magana, 7,500, in ka je Sokoto za ka gan su.
Idan aka yi magana kwatanci, a iya cewa akwai kwatancin fifiko, akwai na daidaito, akwai na kasayya. Daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin, aikin ku wani kwatanci za a iya, na daidaito ne ko na kasayya ko kuma na fifiko?
A'a, ai kullum na fifiko muke. Kullum cikin fifiko, in short, kana ce in short da turanci. Kullum ci gaba muke, muna ɗaukaka shi. Kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa mun samu zaman lafiya da jama'a. Shi yasa ga abubuwan suna tafiya daidai.
'Yan kwanakin nan ana ta samun shiga gizagizai tsakanin jami'an kwastam da kuma jama'ar gari. Me ke faruwa, ko kuma me za ka gaya wa mutanen?
Abin da ke faruwa, su mara gaskiya su ne ke wannan maganar. In kana da gaskiya, ba abin da ɗan kwastam zai maka. Don wanda ya ce ma ya ba ɗan kwastam kuɗi, ka ce me ya ɗauko, yana da gaskiyan shi, ba za a wannan ba. So wannan shige maganganu ne kawai suke yi saboda sun matsa, sun matsa, mu ma motsa mun hana su shigo. Shi yasa ka ji suna ta surutan su. Wani ya ce ana bin mota wai buhun shinkafa ɗaya har an ka kashe wajen mutum 10. Kai kai tunani, kana da rai, ina da rai. Ya zan bi ka in da buhun shinkafa ɗaya in kashe mutum 10? Akwai haɗari da Allah zai da aiko, kuma haka ya faru, haɗari ne ba wani abu ba.
Akwai batu na wani abu, wani lamari da ya faru a ƙaramar hukumar Jibiya.
Eh, shine nake maka bayani. Wani na cewa an bi su da mashin mai buhun shinkafa, an bi su za a kama su, ba wanda ya bi su. Suna wurin aikin su ne, gari ya waye da safe suka shigo garin Jibiya domin su saya abinci, kuma su huɗu ne, ko bindiga ma ba su da, balle a ce suna bin mai kaya. Abinda direba ya ce, birki ya tsinke. Abin nan mai ake cewa sitari ya rufe, motar ta yi faɗi, ta je ta faɗa ma mutane suka mutu. Ba na son dogon bayani saboda wannan magana tana kotu. Kaga bai kamata in yi dogon bayani ba, amma takaitaccen bayani zan ga maka shine ba wanda ake bi da wani kayan laifi. Haɗari ne Allah ya aiko kuma ya faru, ya faru. Yanzu muna jira abin da kotu za ta bayyana.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga ainihin ɗaukacin al'umma?
Muna musu kira su ba mu goyon baya, su ba mu haɗin kai. Idan waɗannan masu ɓata garin suka zo suka shiga cikinsu, su daina jifan mu, su kama su ma su ba mu, saboda wannan aikin da muke su ne muke ma. Wannan abubuwa ɗin da muke karewa, muna karewa domin lahiyarsu. Wannan abubuwa da ake kamawa, waɗanda za su cutar musu ne, su ne muke kama. Saboda haka idan ba za su ba mu goyon baya muna yin wannan abu mu kama ba, kaga za a samu, su za su samu matsala. Misali, kai baka shan ƙwaya, ɗanka baya sha, ɗan uwanka baya sha, amma wani ya shigo da ita ya sayar ma mai sha, ya zo ya maka illa, za ka ji daɗi? To saboda haka muna neman goyon bayan su, su ba mu haɗin kai domin mu samu mu haɗa kai mu kuma Mu faɗa ma wa'annan miyagu da suke wa'annan abubuwa. Kuna ɗauka akwai, you can see.
Wajen yankawa da sai ku yanka wani.
Okay, ya ɗauko Dangote nan.
Daga mana shi, daga mana shi. Yawwa, juya mana shi su ga Dangote ne, amma shi ma in ya gani zai san ana tsiya da Ko ba haka ba?
Ana tsaya da kayansa. Ga ma BUA. You see, this is ethanol. We arrested this thing since last year, but we cannot dispose it. Why? Because we don't have environmental impact assessment where to dispose it. We don't know if you go to the bush and dispose it, maybe it's going to explode because it's highly inflammable. So that's why we have to delay. We wrote to headquarters, they say we should destroy it, but there's no environmental impact assessment. We have to write again to find the solution to the problem of this. They are taking this drum to Jibia to make ogogoro. Yes, the man confessed. Taking it. We don't know. We don't know who is going to take it actually, but they are going to make ogogoro. This is 17 drums. But we are directed to dispose it out, but we cannot. Okay. Unless we get the environmental assessment where we can go and dispose it. So, please, you see the number of jerrycans. Some of them are here, some of them are in Illela and Sokoto, and what do you call it, Kebbi. So we have a lot of vegetable. This is another video at the same time expert. So let's go to illa zaka ji daɗi. To saboda haka muna neman goyon bayan su, su ba mu haɗin kai domin mu samu mu haɗa kai mu kuma mu faɗa mu waɗannan miyagu da suke waɗannan abubuwa. Kuna ɗauka akwai, you can see.
Wajen yankawa da sai ku yanka wani.
Okay, ya ɗauko Dangote nan.
Daga mana shi, daga mana shi. Yawwa, juya mana shi su ga Dangote ne, amma shi ma in ya gani zai san ana tsiya da Ko ba haka ba?
Ana tsaya da kayansa. Ga ma BUA. You see, this is ethanol. We arrested this thing since last year, but we cannot dispose it. Why? Because we don't have environmental impact assessment where to dispose it. We don't know if you go to the bush and dispose it, maybe it's going to explode because it's highly inflammable. So that's why we have to delay. We wrote to headquarters, they say we should destroy it, but there's no environmental impact assessment. We have to write again to find the solution to the problem of this. They are taking this drum to Jibia to make ogogoro. Yes, the man confessed. Taking it. We don't know. We don't know who is going to take it actually, but they are going to make ogogoro. This is 17 drums. But we are directed to dispose it out, but we cannot. Okay. Unless we get the environmental assessment where we can go and dispose it. So please, you see the number of jerrycans. Some of them are here, some of them are in Illela and Sokoto, and what do you call it, Kebbi. So we have a lot of vegetable. This is another video at the same time expert. So let's go to. Suna nan da yawa za ka yi ɗara sai ka gaji. No.
Da wannan.
Yeah, put it this side.
A baban hannu. Eh, officer.
Which one company? Okay, this one is vitamin something. They say vitamin C is for. Okay, open it down.
Aga rice ya ka conceal.
Foreign ma.
No. You can see how they conceal it. So turn it.